A wannan bidiyon insha Allah za mu yi bayani ne akan sabon tsari wanda kamfanin WhatsApp suka fitar, ko kuma in ce sabon update. Tsarin shine, misali a kaddara kai da abokinka kuna gari daban-daban ko kuma ƙasa daban-daban. To akwai wani abu da kake so ka gwada mishi a cikin wayarka wanda ba wai kana buƙatar ka tura mishi bane, a'a, kana buƙatar ka gwada mishi ne. To wannan tsarin da kamfanin WhatsApp suka fitar shine, a lokacin da ka kira mutum appel vidéo, kamar kuke gani, zaka ga wannan gurin. To idan ka danna shi kai tsaye, kamar ka yi sharing ɗin screen ɗin wayarka ne gaba ɗaya akan wayar shi. Abin nufi, duk abin da ke cikin wayarka zai dinga gani a cikin wayar shi. Idan ka shiga wannan gurin, zai gani a wayar shi. Duk inda ka shiga a cikin wayarka, zai dinga gani tamkar a cikin wayar shi ne kake shiga waɗannan gurare. Kuma kenan wannan hanya za ta taimaka maka wajen idan akwai wani abu da kake so ka nuna ma abokinka ko budurwarka a cikin WhatsApp ba tare da ka tura musu ba, za ka yi amfani da wannan tsari. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku following domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda ke tambaya kuma, comment. Mun gode.